Shi ne girma Atiku Abubakar, kotun ma bata taɓa gayyatar sa ba yau shekara 20 akan wani abu guda ɗaya na ba daidai ba. Kuma za a ga cewa abubuwa nawa ne suka faru wanda shi Obasanjo aka tabbatar da cewa yana hannunsa na ciki dumu-dumu na almundahana da sauransu. A sunana Abdulrashid Shehu, mataimaki na musamman kan kafafen yada labarai ga Atiku Abubakar.
Na'am, to a kwanakin nan tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya fito inda ya yi wasu kalamai kan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo, inda har ma ya kunno wuta. Kamar menene ke faruwa ne?
A ba wani abu da ke faruwa, domin shi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ne ya yi babban zargi ga mai girma Waziri Adamawa Atiku Abubakar cewa a lokacin da suke gwamnati ya ba da cin hancin naira miliyan 5 ga tsohon kakakin majalisar ƙasa marigayi Ghali Umar Na'Abba. Sai muka ga dalle akwai buƙatar mu yi martani akan wannan kalamai nasa na rashin gaskiya da rashin tsoron Allah, domin kowa ya san irin matsayin shi tsohon shugaban ƙasa Obasanjo akan wato musamman siyasa da kuma wato mu'amalarsa da mai girma Alhaji Atiku Abubakar. Tun lokacin da ake suke wannan mulki, kowa ya san irin yunkurin da mai girma Atiku Abubakar ya yi wajen tabbatar da ganin wannan demokradiyya ta tsaya da kafarta, domin shi shugaba ne wanda ya nemi har yau ya zama cewa yana kan wannan mulki. To yana ga wannan abubuwa suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke mishi ciwo idan ya ga cewa akwai wani layi ko kuma akwai wani abu da yake na nasara ga mai girma Atiku Abubakar, musamman na ganin cewa al'ummar Najeriya na neman sahale masa a kowane lokaci. Za a ga cewa me yasa a baya bai yi irin waɗannan kalamai ba, sai musamman 'yan kwanaki biyu nan da muka yi wasu bincike da kuma wasu bayanai da dama na ganin cewa an fito da wasu bayanan sirri na shugaba Bola Tinubu. A don haka muka ma yi kira cewa ya fito ya gaya duniya inda yake ko kuma wanda yake so, musamman dan uwansa. Za ga cewa wanda yake shugabanci a yanzu yana ba shi kariya ta dabaru wanda mu mun san inda ya dusa. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka fitar da waɗannan jawabai. Ba wai jawabai ba ne ko da muka yi shi kai tsaye, shi ne ya fara yin waɗannan kalamai na sharri da kuma waɗanda ba su da tabbas, ko kuma shi kansa ya san cewa ba haka ba. Zai yi ko ka zo ka yi buɗe baki ka yi zance irin wannan ba, ka zo kuma ka ce wai shi ne hujjarka. Ina mai tabbatar maka wannan magana da ya yi ta ne saboda yana ganin siyasa ta zo kusa-kusa, kuma ina mai tabbatar maka babu wani tasiri ko kuma wani ɓatanci Obasanjo da za a yi shi ya zama sabo ga rayuwar Alhaji Atiku Abubakar a yanzu. Duk abin da zai faɗa abubuwa ne da ya faɗe su a baya kuma ya gaji shi, wanda yana mai tabbatar ma mu wannan baya gaban mu. Abin da ke gaban mu shine tabbatar da ganin cewa wannan mugu gwamnati ta Bola Tinubu mun kawo ta ƙarshe da yadda Allah da kuma salewar al'ummar Najeriya. Kuma wanda ma rashin ma fahimta yadda da yawa al'umma sun gane cewa dama shi tsantsa hassada ce da ke tsakaninsa da Atiku. Ai za a ga cewa ya za a kai kana shugaban kasa kana zargin mataimakinka, kuma wannan mataimaki naka ya kai ka kotu ba so ɗaya ba so biyu ba, har kusan so 11 yana mataimakin shugaban kasa, duk ya cinye ka a kasa kasansa a wannan kotu wanda kake shugaban kasa. Ina mai tabbatar ma a yau a Najeriya babu wani wankakken ɗan siyasa kamar Atiku Abubakar. Shi ne wanda ya bar gwamnati yau shekara 20. Shi ne girma Atiku Abubakar, kotun ma bata taɓa gayyatar sa ba yau shekara 20 akan wani abu guda ɗaya na ba daidai ba. Kuma za a ga cewa abubuwa nawa ne suka faru wanda shi Obasanjo aka tabbatar da cewa yana hannunsa na ciki dumu-dumu na almundahana da sauransu. Akwai kwamiti na wutar lantarki da tsohon dan majalisa wato Lili ya jagoranci wannan kwamiti da suka fito suka tabbatar da cewa tsohon shugaban ƙasa Obasanjo yana da hannu dumu-dumu akan dambarwar wutar lantarki a wannan ƙasa kuma a wannan lokaci. Kaga har yanzu babu wani guri da za ka yi fito ka ce ga suna Atiku Abubakar a ciki. Ina da tabbatar maka duk irin waɗannan abubuwa na ɓatanci ba sa yin tasiri ko ba za su yi tasiri ga mai girma Alhaji Atiku Abubakar ba da kuma siyasarsa, domin farin cikin mu da muke musamman a yanzu an zo zamanin da al'umma sun gane kuma sun fahimta cewa duk irin waɗannan kalamai kalamai ne waɗanda ba su da wani makoma ko ba su da tasiri, domin wannan mutumin ba a taɓa kai shi kotu ko kuma babu wata kotu ta yanke masa hukunci akan yin ba daidai ba.
Amma anya ba kwa tunanin cewa hakan zai iya yin tasiri wajen rage wa Atiku Abubakar ƙuri'u da zai samu kuwa?
Babu wani tasiri da zai yi, na mu tabbatar maka mu mun san cewa wannan kalamai ne waɗanda ba su da tushe ko ba su da makama.